Rundunar soji ta ƙasa ta yi nasarar lalata sansanonin 'yan bindiga da dama tare da ƙwace makamai. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa ta sanar da samun ƙorafe-ƙorafen take haƙƙin ɗan adam fiye da 3,000 a jihar Kano. Idan labaran namu ya tsallaka ya ƙetare kuwa, hukumomin tsaron Ghana sun cafke mutum 53 da ake zargi da aikata manyan laifuka ta intanet. Ɓangaren wasanni kuwa, Chelsea na son ta sayar da ɗan wasan tsakiya na Argentina, Enzo Fernandez. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Litinin 19 ga watan Janairun shekarar 2026. A cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Rundunar soji ta ƙasa ta ce sojojin haɗin gwiwar ta ta Operation Haɗin Kai da JTF a arewa maso gabashin ƙasar nan sun samu nasarori a gagarumin samamen da suka gudanar da ake kira da Operation Desert Sanity, inda suka lalata sansanonin 'yan bindiga da dama tare da ƙwace makamai da kayan aiki. Sojojin sun kuma daƙile hare-haren da aka shirya a yankin Timbuktu Triangle a lokacin samamen. Sanarwar da rundunar ta fitarwa manema labarai ta ce a ranar Lahadi 18 ga watan Janairun shekarar 2026, sojoji sun tashi daga wuraren da suke tsarewa inda suka gudanar da samamen bisa bayanan sirri a kan wasu sansanonin 'yan bindiga da aka gano, ciki har da Tilariya, garin Faruk da Abirma. A yayin samamen an samu ƙwatar kayan soji da dama, ciki har da wayoyi, rediyo, harsasai, bindigogi na AK-47 guda biyar, tutoci na Boko Haram da ISWAP, kayan aikin noma, motar ɗaukar kaya da man fetur da sauran kayayyakin yaƙi na 'yan bindiga. Sojojin sun fuskanci harin jiragen sama marasa matuƙi daga 'yan bindiga a lokacin samamen, amma hakan bai hana su ci gaba da gudanar da ayyukan nasu ba. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa NHRC ta sanar da karɓar ƙorafe-ƙorafen take haƙƙin ɗan adam har 3,019 tsakanin watan Janairu zuwa Disamban shekarar da ta gabata a jihar Kano kaɗai. Cikin ƙorafe-ƙorafen da ke gaban hukumar masu alaƙa da cin zarafin mata da ƙananan yara su ne kan gaba a jihar ta Kano, kamar yadda alƙaluman hukumar ke nunawa. Shugaban hukumar a jihar ta Kano, Shehu Abdullahi, da ke sanar da hakan ga manema labarai a yau Litinin, ya ce cikin ƙorafe-ƙorafen fiye da 3,000 da aka gabatar a gabansu, sun yi nasarar magance 2,276. Shugaban hukumar ta NHRC a Kano ya kuma ce yanzu haka hukumar na aiki kan ƙorafe-ƙorafe 743 da ba su kai ga kammala warwarewa ba. A cewar shugaban, galibin ƙorafe-ƙorafen da aka fiya miƙa musu a jihar ta Kano sun fi shafar batutuwa masu alaƙa da watsi da baiwa yara kulawa ko kuma take haƙƙin yara, kana cin zarafi a cikin gidajen aure, sai take haƙƙin zamantakewa ko na rayuwa, sai kuma batutuwa masu alaƙa da al'adu da zamantakewar iyali. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adaman ta ƙasa reshen jihar Kano, Abdullahi Shehu, ya sha alwashin ɗaukar fara aikin wayar da kan jama'a ta a yankunan karkara, ciki har da shirya taruka na musamman domin ankarar da jama'a kan haƙƙoƙinsu. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta fara farauta wasu 'yan bindiga da suka kai hari kan kamfanin Aqua Triton da ke Ogunmakin kusa da Ibadan a yankin Oyo. Rahotanni sun ce mahara sun farwa rukunin kamfanin ne a wani samame na bazata, inda suka kashe wani jami'in ɗan sanda da ya ƙoƙarin daƙile su. Sannan suka yi awon gaba da wani ɗan ƙasar China wanda yake ɗaya daga cikin manyan daraktocin kamfanin. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da farautar masu laifin tare da amfani da dukkan bayanai da shaidu da aka tattara domin kamo su cikin gaggawa. Rundunar ta ce jami'anta na aiki tuƙuru domin ganin an ceto ɗan China da aka sace lafiya, sannan a hukunta waɗanda suka aikata laifin bisa doka. Wannan lamari ya jefa ma'aikatan kamfanin cikin tsoro da damuwa, yayin da rundunar ke ƙoƙarin tabbatar da tsaro a yankin da rage yiwuwar aukuwar irin wannan hari a nan gaba. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa ta sanar da nasarar tserar da wasu mutane 17 da ake kan hanyar safararsu daga jihar yayin wani binciken ababen hawa da suka gudanar a ƙaramar hukumar Karu ta jihar. Sanarwar da rundunar 'yan sandan ta fitar ta ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar inda ta gabata da misalin ƙarfe 5, lokacin da jami'an ta ke tsaka da binciken ababen hawa a daidai mararraba inda suka ci karo da motar ƙirar Sharon maƙare da mutane guda 17. Sanarwar ta ci gaba da cewa bayan dogayen tambayoyi ne suka gano cewa babu gaskiya a tare da matuƙin motar da ke ɗauke da fasinjoji 17, wanda galibinsu yara ne ƙanana da suka ƙunshi maza 11 da mata shida da ke tsakanin shekaru 10 zuwa 19. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Nasarawa Rahman Nansel, tun farko sun yi zargin babu gaskiya a cikin yanayin balaguron fasinjan da ke cikin motar, hakan ya sanya su tsananta bincike, inda suka gano cewa safarar yara ake shirin yi. Daga bayanan da aka samu daga mutanen, sun shaidawa rundunar 'yan sanda cewa an ɗebo su ne daga yankin Shandam na jihar Plateau, kuma suna kan hanyar zuwa Kayama ne a jihar. Ya ce tuni suka tsare ilahirin yaran su 17, yayin da kwamishinan 'yan sanda na jihar Shatima Muhammad ya umarci tsananta bincike don gano masu hannu a safarar tare da sada yaran da iyalansu. Idan labaran namu ya tsallaka ya ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya nema afuwar waɗanda yaƙin basasa ya shafa bayan shekaru 24, inda ya amince da irin azaba da wahalhalun da al'umma suka fuskanta a lokacin yaƙin daga shekarar 1991 zuwa shekarar 2002. Yaƙin ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan dubban mutane tare da barin da yawa da raunuka masu. Da yake jawabi a ranar Lahadi, shugaba Bio ya ce yana neman afuwa a madadin ƙasa baki ɗaya. Yana mai amincewa da raɗaɗin da waɗanda suka tsira da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu suka fuskanta. Ya ce lokaci ya yi da ƙasar za ta fuskanci abin da ya faru domin samun warkarwa da haɗin kai. Jawabin ya zo ne a yayin bikin ranar tunawa da ƙasa ta farko ga waɗanda suka mutu a yaƙin basasar, waɗanda aka yanke musu gaɓoɓi da sauran waɗanda rikicin ya shafa. Suka taru a tsohon ginin kotun musamman ta zaman lafiya a babban birnin ƙasar domin girmama waɗanda suka rasu. Ana ɗaukar yaƙin basasar Saliyo, wanda ya sanadiyar mutuwar kusan mutane 120,000 tare da raunata da nakasa dubban mutane. Ana ɗaukar sa a matsayin ɗaya daga cikin mafi munin rikice-rikicen zamani. Rikicin ya ɗauki tsawon shekaru 10, kuma a hukumance ya ƙare ne a ranar 18 ga watan shekarar 2002. Hukumomin tsaron Ghana sun cafke mutum 53 da ake zargi da aikata manyan laifukan intanet a wani gagarumin samame da suka kai cibiyoyin aikata laifukan intanet a birnin Accra da kewaye. Daga cikin waɗanda aka kama, an bayyana mutum 44 a matsayin waɗanda aka yaudare su aka shigar da su ƙasar da sunan samun aikin yi, amma aka tilasta musu aikata laifukan intanet, amma kuma an samu nasarar ceto su. Rahotannin sun nuna cewa dukkan mutane 53 da aka kama 'yan Najeriya ne. A cewar hukumomin, samamen na tsawon kwanaki 2 wanda aka gudanar bisa sahihan bayanan sirri ya haɗa hukumar tsaron intanet ta Ghana da sauran hukumomi. A yayin aikin an ƙwato kwamfutoci tafi da gidanka 62, wayoyin hannu 52 da kuma bindigogi biyu. Haka kuma an kama mutum tara da ake zargi su ne jagororin ƙungiyar aikata laifukan. Hukumomi sun ce yaudarar mutanen wasu ƙasashe da alƙawarin ba su ayyukan yi masu tsoka, amma daga bisani a kulle su a gidaje, a ƙwace takardun tafiyar su tare da tilasta musu aikata laifukan intanet kamar damfara ta soyayya da satar kuɗi ta banki da sauransu ya zama ruwan dare a Ghana. Ministan sadarwa na Ghana Sam George ya bayyana a shafinsa na X cewa dukkan waɗanda aka cafke an tantance su tare da miƙa su ga hukumar shige da fice ta Ghana. Idan labaran namu ya tsallaka ɓangaren wasanni kuwa, Chelsea ta nuna wa Real Madrid cewa tana son ta sayar da ɗan wasan tsakiya na Argentina Enzo Fernandez a wannan shekarar. A wani labarin kuma, Manchester United na shirin shiga hamayya da Napoli da Atletico Madrid kan ɗan wasan tsakiya na Wolves da Portugal Joe Gomez mai shekaru 24. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku Aminu Ibrahim Almuhandis. Ni Maimunatu Harun Abubakar ke cewa huta lafiya.